Wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Ƙasar Iran ta gargaɗi Isra'ila da cewa kada ta kuskura ta kaddamar da mamayar yankin zirin Gaza. Rundunar sojin saman Najeriya ta kashe 'yan ta'adda da dama a jihohin Borno da Zamfara a makon da ya gabata. An shiga wata 6 kenan tun bayan barkewar sabon rikicin siyasar Sudan wanda ya yi sanadin salwantar ɗimbin rayuka. To ga labaran bi da bi. Iran ta gargaɗi Isra'ila da cewar muddin ta kuskura ta mamaye zirin Gaza, to fatamkar ta buɗe ƙofofi ne da wasu ɓangarori ko ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya za su shiga yaƙinta da Hamas ta hanyar marawa Falasɗinawan baya. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdollahian ya yi wannan gargaɗi ne a yayin da dubban sojojin Isra'ila da suka hallara akan iyakarsu da zirin Gaza ke jiran a basu umarnin ƙaddamar da farmaki ta ƙasa da zummar murƙushe ƙungiyar Hamas. A halin yanzu mutane fiye da 2,670 ne suka mutu, aƙalla 1,000 daga cikinsu kuma ƙananan yara. Wasu mutanen kusan 10,000 kuma suka jikkata yayin hare-haren ramuwar gayyan da Isra'ila ke kaiwa ta sama a zirin Gaza, tun bayan farmakin da mayaƙan Hamas suka kai mata a ranar 7 ga watan Oktoban nan. A nata ɓangaren, gwamnatin Isra'ila ta ce akalla mutane 1,400, cikinsu har da sojoji 289 da kuma wasu 'yan ƙasashen waje, mayaƙan Hamas suka kashe a tsawon mako gudan da aka shafe.
To ƙasar China da ke ƙara tabbatar da matsayarta kan rikicin Isra'ila da Falasɗinawa a yankin Gaza, ta ce tana goyon bayan kare hakkin al'ummar Falasɗinu. Ministan harkokin wajen China Wang Yi da ya bayyana haka yayin ganawa da takwaransa na Iran Hussein Amir Abdollahian, ya ce watsi da aka yi da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci shi ke ƙara dagula al'amura a yankin. To Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta ce kimanin mutane miliyan 1 kenan suka tsere daga matsugunansu a Gaza cikin kwanaki 7 da barkewar rikici a yankin. Daraktan sadarwa ta majalisar da ke tallafawa 'yan gudun hijirar Falasɗinu Juliette Touma ta shaida wa AFP cewa al'umma a yankin na tsananin buƙatar ruwan sha da sauran bukatu na yau da kullum, inda suka mai da hankali wajen raba ruwan sha. Ministan harkokin wajen Faransa Catherine Colonna ta ce adadin Faransawa da suka rasa rayukansu sanadiyar harin Hamas kan Isra'ila ya kai 19, yayin da wasu 13 suka ɓace. Ministan harkokin wajen, wadda ke zantawa da manema labarai bayan kammala ziyarar aiki da ta kai birnin Tel Aviv jiya Lahadi, ta ce Faransa za ta yi duk mai wuyuwa domin ceto waɗanda mutane kenan da suka ɓata. Ga kaɗan daga cikin abin da take cewa.
La France partage la peine d'Israël.
Faransa na juyayi a game da halin da Isra'ila ta samu kanta. Kazalika muna juyayin abin da ya faru saboda mu ma ya shafe mu kai tsaye sakamakon yadda 'yan ta'adda suka kashe al'ummarmu. Akwai Faransawa 19 da 'yan ta'adda suka halaka, kuma yanzu haka ba mu da cikakkun bayanai a game da inda wasu mutane 13 suke. Muna cikin damuwa saboda ga alama an yi garkuwa da su ne. Na tabbatar da cewa 'yan uwansu na cikin yanayi na tashin hankali fiye da yadda kuke zato. Na gana da iyalan wasu daga cikinsu yau ɗin nan, na kuma ba su tabbacin cewa za mu ci gaba da yin iya ƙoƙarinmu domin ceto waɗannan mutane. Faransa ba za ta taɓa juya wa 'ya'yanta baya ba.
Kalaman Catherine Colonna a ministan harkokin wato tsaron Faransa. To dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a Rabat na ƙasar Morocco jiya Ladin domin nuna goyon bayan su ga Falasɗinawa da aka yi wa ƙawanya a Gaza, wanda ke zama zanga-zangar ƙin jinin Isra'ila mafi girma tun bayan wanda aka yi a shekarar 2020, lokacin da ta daidaita hulɗar jakadanci da wasu ƙasashen Larabawa. A tattakin wanda masu kishin Islama da tsatsauran ra'ayi suka shirya, masu zanga-zangar sun yi ta raira waƙoƙin goyon bayan da jinjina ga Falasɗinawa tare da Allah wadai da Yahudun Isra'ila, suna masu ƙona tutar Isra'ilan. Labaran na zuwa muku ne daga sashin Hausa na Radio France International. Ta'addanci da rashin tsaro da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ba wani sabon abu bane a Najeriya. To sai dai kuma sannu a hankali masu garkuwa da mutane, musamman a yankin arewacin ƙasar, na sauya akalar mummunan aikin nasu wajen bin ɗaliban jami'a kuma da yin garkuwa da su. To sai dai kuma masana harkokin tsaro irin su Detective Awal Baladur Min Iya na ganin wannan wani salo ne da 'yan ta'addar suka bullo da shi don samun kuɗi da ƙarin shahara a duniya.
Babban dalilin da ya sa masu garkuwa da mutane suka fi targeting ɗin makarantu, kuma especially makarantun mata, to akwai dalilai guda uku. Dalili na farko shine suna buƙatar wider publicity, wato idan har makaranta suka yi wa, to labaran zai fi yaɗuwa, kuma especially mata, an fi damuwa da an yi garkuwa da mata saboda ci musu zarafi da suke samun damar yi. Sannan na biyu, wannan labarin da yake yaɗuwa, tunda suna samun tallafi da gudunmawa daga manyan ƙungiyoyin ta'addanci, to yin wannan satar wannan ɗaliban, wannan dalilin za a ga cewa to suna aikin da ya kamata, za a fi turo musu da kuɗaɗen da suke buƙata. Sannan magana ta biyu kuma, akwai motive ɗinsu na gurgunta ilimi. Babbar shawarar da muke bayawa gwamnati shine, na farko dai sai an gano cewa suwaye suke kawo wa harkar tsaron cikas. Dole ne sai an ɗauki matakin yin jami'an tsaro masu kula da dazuzzuka, saboda 80% na wayannan masu garkuwa da mutane a daji suke zaune, kuma in sun ɗauka daji suke komawa.
Awwal Bala Durumin Iya, masanin tsaro a Najeriya. To, rundunar sojin saman Najeriya ta ce dakarunta na Operation Haɗin Kai da Haɗin Hadarin Daji sun kashe 'yan ta'adda da dama a hare-hare da suka kai jihohin Borno da Zamfara a makon da ya gabata. Cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na rundunar sojin saman Najeriya, Air Commodore Edward Gabkwet, ya fitar jiya Ladi, ta ce da sanyin safiyar Asabar rundunar ta kai harin sama a wata maɓoyar 'yan ta'adda da aka gano a Bukar Meram kusa da yankin tafkin Chadi a jihar Borno, inda suka kashe da dama tare da lalata motoci da kayan aikinsu. Jamin ya ce a jihar Zamfara ma sojoji sun hallaka 'yan ta'adda da dama a karamar hukumar Maru lokacin da suka tarwatsa ayarin baburan maharan 70 kan hanyar su ta kai hari. Tun lokacin da gwamnatin Algeria ta sanar da cewa ta janye shirinta na shiga tsakanin soji da suka kwaci mulki a Niger da kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ko da yawo. Kawo yanzu dai shiru ake ji, domin kuwa babu wata ƙasa ko kuma ƙungiya da ta nuna alamar cewa za ta shiga tsakanin ɓangarorin biyu kenan domin sulhuntawa. Abdulan Neto jigo ne a ƙungiyar fararen hula a jamhuriyar Nijar, ya bayyana cewa bisa ga dukkan alamu ECOWAS da sauran ƙasashe ba su da niyyar yin tattaunawa da sojojin na Nijar.
Sai muka ga tun wannan lokaci sai aka yi shiru kim, ba wata magana. Mu sai mu ga ECOWAS nan ba da gaske ba take tana neman a yi sasanci, saboda in tana neman a yi sasanci, muna ganin yadda ake sasanci, ko a ɗauki mutum guda daga cikin ƙasashen nan a ce wani aka wakilta don wannan aiki, ko kuma ta zo ta zanna gadan-gadan da ita da wannan sojoji su yi bayanai a gane juna. To sai muka ga ba ta da wannan buƙata, ba ta da wannan niyya. Kenan daman tana tahiya da wani abu baki kware cikin zuciyarta, cikin tunaninsu, cikin kanunsu, wanda don a kuntata ma 'yan ƙasar Nijar. Tabbat 'yan ƙasar Nijar yanzu suna cikin mawuyacin hali, amma har ƙasashen da suka azama takunkumi sun ba sun shiga cikin mawuyacin hali. Kuma waɗanda suka yi ECOWAS nan masu sa kaki ne. To sai muka ga yanzu masu horar hullai wanda suke mulkin ba su neman a yi sasanci.
Abdu Dan Neto daga jamhuriyar Nijar. To, watanni 6 bayan da ƙiyayya da ke tsakanin janarorin Sudan biyu ta rikide ta zama mummunar yaƙin basasa, wanda ya sanadin rasa rayukan ɗumbin mutane tare da tilasta wasu miliyoyin hijira. Al'amari ya da ya sa wato birnin ƙasar Khartoum da haibar wato aka san shi da ita a baya. Mamun Salisu Hamisu ya haɗa mana rahoto.
A lokacin da bama-baman farko suka fada kan birnin a ranar 15 ga watan Abrilun da ya gabata, mazaunansa sun ga tashin hankali inda suka ga an share unguwanni sukutum tare da rasa muhimman ma'aikatan gwamnati, al'amarin da ya ƙara tsananta mawuyacin halin da al'umma ke ciki a birnin. Mutanen da suka samu damar tserewa daga zubar da jinin marar iyaka tare da rushe-rushen muhimman gine-gine da ake yi a birnin sun bazama zuwa gabar ruwan Bahar Maliya mai tazarar kilomita 1,000 da birnin na Khartoum a gabashin ƙasar. Yanzu haka dai tashar jiragen ruwan ƙasar ta Sudan da ke kunshe da filin sauka da tashin jiragen sama ita ce kawai ke kasancewa a matsayin wani fata na gari ga miliyoyin fararen hular ƙasar da baki wajen tsira da rayukansu daga tashin hankalin da ke faruwa a ƙasar ta Sudan da ke yankin arewa maso gabashin nahiyar Afirka. Layukan tsohon gine-ginen Turawan mulkin mallaka sun cika makil da mutanen da ke gudowa daga Khartoum, musamman ma jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma na gwamnatocin ƙasashen duniya waɗanda suka kakkafa ƙananan ofisoshi a ciki.
Muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta kawo ƙarshen haramcin da ta baiwa 'yan kasuwa da ke shigar da kayayyaki iri daban-daban har 43 damar samun dala akan farashin babban bankin ƙasar wato CBN.
A cewar gwamnati, an ɗauki wannan mataki ne domin sauƙaƙa wa 'yan kasuwa da nufin karya farashin kayayyaki da suka hada na abinci, gine-gine, sabulu, magunguna da dai sauransu. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da Alhaji Lawali, wato Jarman Gulma, wani ɗan kasuwa daga jihar Kebbi, domin jin yadda suke kallon wannan mataki na gwamnati, ga kuma zantawarsu.
Wannan ya daidai domin gwamnatocin ba da suka wuce sun yi ƙoƙari ya zancewa Najeriya tana abubuwa na gida domin 'yan Najeriya su unhwana. To a taƙaice aka zo aka yi wajen shekara 8 abubuwan nan da aka so a yi bai yi ba. To wannan gwamnati ta zo ta ga cewa to ga halin da 'yan Najeriya suke ciki na maci da rayuwa, ga tallafin ga an jaye, mutane suna cikin ha'ula'i. Ta ga cewa to daga abin ya zan ga na tallafin mai an jaye, kuma ga wanga da daɗi na rashin kayan masarufi, da ta yi tunanin cewa bari ta cire takunkumi ga waɗannan abubuwa.
To amma baka ganin cewa watakila maimakon a ce an cire wannan haramci akan waɗannan kayayyaki da ake shigowa Najeriya da su, kamata watakila ya ɗauki mataki na yin gyara a cikin gida?
Gyara irin wannan yana da wuya saboda ita wancan gwamnati ta yi iya ƙoƙari, misali ma harkar shinkafa. Kaga ai ta ba da tallafi mai yawa ga manoma domin a samu a tabbatar da cewa ana shinkafa Najeriya wadda yake ba sai an ce wasu ƙasashen waje an nemo ba. To aka wayo gari su kamfanonin yanzu ma rufewa suke yi saboda mai ya yi tsada. Sala su talakawan da ke noma na zamani ya zama matsalar tsaro, ko kana so ka zo gona abin bai yiwuwa. To kaga babu da za a yi, dole sai an tabbatar da cewa an samu wata hanya wadda za a zo a kawo abincin nan domin 'yan ƙasa su amfana da shi.
A ɗaya ɓangare kuma masu wannan hada-hada za a ba su dama su riƙa zuwa bankin tarayyar Najeriya su yi canji akan farashi mai rahusa, wanda ake ganin cewa kamar masu ƙarfi ne ake neman taimakawa da dukiyar Najeriya domin su gina kansu.
Wannan da abin da gwamnati ta yi, kaga ai ta ba kowa dama na ba kamar su attajiran Najeriya ba, 'yan kasuwar Najeriya, kowa an ba dama yana iya zuwa ya ba ya sayi dala ya zai kawo kayan. Domin ai in zuwa a so kayan shi zai sa kasuwa ta yi halinta. Kaga duk wanda ya sauƙi shi zai samu kasuwa ya koma ya so wani.
To kai ka jima a tsawon shekaru harkar ka ita ce kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasashe makwabta, musamman Niger da Jamhuriyar Benin. A can baya matakan da aka ɗauka sun kawo muku wani kunci ne wanda kake ganin cewa a yau wannan sassaucin zai sa a samu wani sauyi a zahiri?
Wancan lokacin da aka sa takunkumi, duk waɗanda a bakin iyakokin nan babu wanda bai sha wuya ba. Saboda mutanen da ka hulɗa ga waɗannan iyakokin nan Allah ɗaya sai iyakarsu. Aka wayi gari aka sa takunkumi ga waɗannan abubuwa. To kaga yanzu a dawo a ce yanzu an cire wannan abu takunkumin an ba kowa dama, ba karamar unhwanar talakan Najeriya zai yi ba.
Kowane abu aka zo da shi tabbas idan ma yana da amfani watakila ba a rasa wani ɓangaren sa da ke cutarwa ga ƙasa ba. Najeriya ta buɗe ƙofofinta a shigo mata da kaya daga waje. A riƙa canji a farashin gwamnati, a ba wannan a ba wannan. Kai a ganin ka watakila wace illar hakan kuma zai iya kawo wani ɓangare na Najeriya?
Babu wata illar da ya kawo Najeriya sai ci gaba. Saboda a halin yanzu gaskiya ana cikin maci. Ba abin da ka taɓa Najeriya. Duk abin da ka sani wallahi ya tashi. Idan an ka ce ta gwamnati ta taimaka ma mutane a so kaya a kawo Najeriya, wallahi a dokarin talakan Najeriya ya samu sauƙi.
Baka tunanin irin mutanen da suka riga suka kashe makudan kuɗaɗe domin sakawa a masana'antun cikin gida, musamman ɓangaren noma da makamantansu, a yau a waye gari kuma ana neman a sake karya su?
Ado sun kashe mutane. Su 'yan kasuwa, ka zo ka buɗe kamfani, gwamnati ta tallafa maka, misali a wurin shinkafa. Ka zo ka shinkafa, maimakon ka sayar da ita da sauƙi idan matalaka bai sayan ta. To kaga miya amfanin taimakon da ita gwamnati ta wa 'yan kasuwa, magana gaskiya.
To Alhaji Lawali Adamu Jarman Gulma, muna godiya sosai.
To alhamdulillah malam.
Gwamnatin Najeriya ta kawo ƙarshen haramcin baiwa 'yan kasuwa da ke shigar da kayayyaki iri daban-daban har guda 43 damar samun dalar Amurka daga babban bankin ƙasar, wato CBN. A cewar gwamnati, an ɗauki matakin ne domin sauƙaƙa wa 'yan kasuwa da nufin karya farashin kayayyakin da suka hada da na abinci, gine-gine, sabulu, magunguna da dai sauransu a ƙasar. Shin ko kuna goyon bayan wannan siyasa da gwamnatin Bola Tinubu ta bullo da ita? Ko wace irin illa kuke ganin cewa wannan mataki zai haifar wa yunkurin da ake yi domin bunƙasa noma da kuma masana'antu a cikin ƙasar? Muna dakon ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp da kuma shafukanmu na Facebook.
Afirka a wannan lokaci da za ga cewa akwai matasan 'yan wasannin da suke ba da gudunmawa mako bayan mako a nahiyar Turai, za mu iya cewa abu ne da zai zo da wahalan gaske a iya tantance ƙasar da za ta lashe.
Shugaban hukumar ƙwallon ƙafan nahiyar Afirka, Dr. Patrice Motsepe, Ya yi hasashen cewar yawan mutanen da za su kalli gasar a baɗi sun fi waɗanda suka kalli gasar a shekarar da ta gabata.
The last AFCON we had.